Masu sha'awar wasannin gargajiya, musamman wasan kokowa wadda ake fafatawa a lokaci bayan lokaci a cikin ƙasarmu Jamhuriyar Nijar, wadda ake fafata wasanni iri-iri wanda ya shafi kokowar ta gargajiya a cikin ƙasar, wanda ake sanya kofuna da wasu kokoyoyi daban-daban a cikin ƙasar domin nishaɗantar da 'yan ƙasa da kuma ƙara danƙon zumunci ga al'ummar ƙasa. Haka zalika da kuma ƙara zumunci tsakanin su kansu 'yan kokowan. Muna masu farin cikin sanar da ku kan cewa an shirya wata zazzafar kokowa wadda za a fafata a babban birnin Tawa a cikin wannan watan da muke ciki. Wanda suke sha'awar kallon kokowa sai su zamna tsaf domin jin sanarwar da kuma ƙa'idojin kokowar. Haka zalika muna amfani da wannan damar muna sanar da ku duk wani mai sha'awar kallon wasannin kokowa to yayi ƙoƙari ya ringa ziyartar wannan tasha tamu ta Zandar TV Bentcats, domin za mu ringa kawo muku kokoyin kai tsaye da kuma kayyuka masu kyau wanda aka yi a lokacin da ake gudanar da wannan kwamɓalar ta kokowa. Haka zalika muna ƙara tunatar da wanda bai yi mana subscribe ba ya yi mana subscribe domin sanar da shi da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ajiye hankalinku tsaf ku saurari wannan sanarwa. Haka zalika sanarwar ta zo da sababbin tsare-tsare wanda aka yi ma dokokin kokowa kwaskwarima da kuma wasu tsare-tsare wanda aka ƙara a cikin wasannin. A sha saurare lafiya.
Can birnin Agadas an zaɓi Nazifi Adamu. Nazifi Adamu a can birnin Agadas. Sa'an nan na biyun shi shine Almiya Muhammadu. Sa'an nan birnin Difa, Nazifi Ibrahim Kunama mai shiryayyun kaya. Nazifi Ibrahim kanan tasu mai tantabar mai laƙanin Uda, to shine za a shirya halarta da sunan Difa. Na biyu ne wanda ga san shi zo shiga kokowa ta Nuhu Usman mai ƙwarya, tab ƙwarya da ke za a tahiya birnin Tawa. Babu shakka don mai san zuwa shiga Nuhu mai ƙwarya shi zaɓi na birnin Tawa a ranar 24 ga wata. Birnin Dosso akwai Sumaila Abdu ƙanan Issaka Issaka. Sa'an nan na biyun shi Muhammadu Tahiru. Birnin Maraɗi akwai Idi Yalo. Na biyun shi shine Shebu Arji, wanda ya samu wannan kofi da an kai kwanan nan ba da daɗiya ba. Sa'an nan birnin Yamai akwai Abba Ibrahim gajeren ramen Shibika da Habibu Ado Jigo. Sa'an nan birnin Tawa akwai Abdulsalami Sumaila da Hashimu Shaibu. Sa'an nan birnin Tilaberi akwai Hafizu Hassan da Tsalha Mamman. Sa'an nan birnin da Magaram akwai Rabe Umaru da Murtala Abdu gajeren ramin Shabika, a hika tsawo ka hisu albarka. To duk wanda ke son shiga karan maza da maza hizabura garin Tawa ranar 24 ga wannan wata. Babu shakka kuma abin da doka ta ƙumsa na wannan kokowa da za a shirin yi birnin Tawa, babu shakka an buƙaci kowa ya zo da walki. Kowane ɗan kokowa wanda ya ji suna nai shi gangara da walkin shi, saboda gargajiya ta za a yi tsintsa. Sa'an nan baya haka nan duk wanda ya halarta ya tabbatar da cewa duk wanda ya yi gwiwa guda a cikin kokowar da za a shirya haɗawa cantawa, gwiwa guda ka faɗi sai dai can tahiye maka nan. Babu shakka duk wanda Allah ya sa ya yi gwiwa ko ta hannu ko ta ƙafa gudan nan, in ya so aiki ya lalace mai. Ranar 23 ga wannan wata za a halarta, sa'an nan a fara kokowa ranar 24 ga wata in Allah ya kai mana rai. Akwai wata kokowa nan da za a faɗi wadda ƙarƙashin federason za a shirin yanta, ita ma mazaizanta za ku ji su ɗaya biye da ɗaya, wadda za a yi 26 ga wannan wata radda an kawa cike ta Tawa. To babu shakka wanda suka ji wannan sanarwa to su yi ƙoƙari su shirya tahiyar su birnin Tawa, kuma tare da cewa komi na gargajiya an biya da shi. Daga na kuma mai da la'ilu ka tura muku wannan labari na wannan kokowa kamar yadda aka tsara shi.
Raba gardama na sarkin Tawa ba.
Dan buhu a san su tata.
Kuma wannan kokowa da za a shirya haɗawa, za a haɗa ta bisa ƙarƙashin sunan Sarkin Tawa. Nan ne za a sa wannan babban kofi. Babu shakka wannan kofi an sa shi bisa ga sunan cewa shekara guda da soja suka ɗauki wannan ƙasa tamu Nijar. Dalilin haka nake tabbatar san muku cewa akwai sanarwa ta kokowa wadda za a shirin birɗawa a nan cikin birnin Yamai, wadda take ita ma sai wanda ya ji labarin ta zai faɗin wadda an kai. Babu shakka, insha Allahu, in Allah ya so za ku ji ta, amma sai an hito daga tattawa za a shirin haɗuwa wannan. Dalilin haka, insha Allahu, ita ma nan gaba ba da daɗiya ba za ku ji sanarwarta. Assalamu alaikum.